Tambaya ta 106. Wasu daga cikin dalilai da suke nuna cewa Isra'i da Mi'raji ya kasance ne tare da ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jikinsa a farke aka je aka yi wannan Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Kamar yadda ya zo a cikin suratul Isra, Allah ya ce tsarki ya tabbata ga wannan wanda ya yi Isra'i da bawansa da dare, ma'ana da daddare, daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci na Aqsa na Qudus kenan. Malamai suka ce abin da ake nufi da bawa a nan yana nuna cewa jikin manzon Allah ɗin gaba ɗaya da kuma ruhinsa. Wannan hujja ce da take nuna cewa an yi Isra'i da manzon Allah da jikinsa da ruhinsa gaba ɗaya a farke aka je da shi aka yi wannan Isra'i. Sannan Ƙuraishawa sun yi wa manzon Allah inkarin cewa da ya ce ya je Isra'i, kuma su sun kasance ba sa inkarin abin da yake mafarki. Da mafarki ne da ba za su yi manzon Allah inkari ba, tunda sun san dama mafarki musamman ga wanda yake ba annabi ba, mafarki yaye-yaye ne, zai iya ɗauko kai ka waje kaza ko ka je waje kaza ko ka je waje kaza. To amma abin da ya sa Qurayshawa suka yi inkarin manzon Allah saboda ya kasance ya ce musu ya je Isra'i ne a farke da ransa da jikinsa. Tambaya ta 107, so nawa aka yi Isra'i da Mi'raji? Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yake cewa sannan aka Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ruhinsa da jikinsa zuwa masallacin Aqsa, sannan aka yi sama da shi zuwa sammai guda bakwai ɗin nan da jikinsa da ruhinsa zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Sannan Ibn Qayyim yake cewa wannan kuma ya kasance ne so ɗaya, shine mafi ingancin zancen malamai. Kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa yake cewa an Isra'i da manzon Allah da Mi'raji so ɗaya a rayuwarsa, kuma an yi ne da jikin manzon Allah da ruhinsa zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Sannan Sharihu Dahawiya yake cewa abin da yake malamai na hadisi sun tafi a kai shine Isra'i ya kasance ne so ɗaya aka yi shi a Makka bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wannan Isra'i ɗin. Tambaya ta 108, wasu daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji. Za mu ji abubuwan mamaki da abubuwan tashin hankali wanda manzon Allah ya gani a wannan Isra'i ɗin. Na farko, ba inda manzon Allah zai wuce gungun mala'iku face sun umarce shi da yin ƙaho, su ce ya Muhammad, ya annabi Muhammad, ka umarci al'ummarka da yin ƙaho. Wannan ruwaya ta inganta cewa duk sannan manzo Allah ya wuce mala'iku, tarin mala'iku face sun ce ya yi ƙaho, ya umarci al'ummarsa su yi ƙaho saboda muhimmancin da yake cikin ƙaho. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum a zaune, a ɓangaren damansa akwai baƙi, a ɓangaren hagunsa akwai baƙi. Idan ya dubi wannan mutumin, idan ya duba ɓangaren damansa sai ya ta dariya, sai ya dariya. In ya duba ɓangaren hagunsa sai ya rushe da kuka. Sai ya ce ya Jibrilu, waye wannan? Sai ya ce wannan babanka ne Adam alaihi salam, annabi Adam. Kamar yadda Bukhari ya rawaito, ɓangaren dama dama alkhairi ne, ɓangaren hagu kuma sharri ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na wuce lokacin da muka je Mi'raji, na ga wasu mutane a tare da su akwai farata na ƙarfe, suna ya kusan fuskarsu, suna karce fuskokinsu da ƙirjinsu. Sai na ce su waye waɗannan ya Jibrilu? Sai manzo Allah yake cewa su ne waɗanda suke cin naman mutane,